Wata haɗaɗɗiyar ƙungiyar sanatocin jihohin Arewacin Najeriya ta ce za ta tura wakilanta jamhuriyar Nijar domin ganawa da shugabannin sojojin juyin mulkin ƙasar kan yadda za a mayar da mulki ga farar hula. Ƙungiyar dai ta ɗauki wannan matakin ne bayan sanar da janye takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ta ƙaƙabawa Nijar da Mali da Burkina Faso, waɗanda sojoji ke jan ragamar mulkinsu. Kakakin ƙungiyar sanatocin, Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, ya ce ƙungiyar za ta tura tawagar ba tare da ɓata lokaci ba. Janye takunkuman da ECOWAS ta yi zai sake buɗe harkokin cinikayya da zai taimaka wajen warware matsalar ƙarancin abinci da magunguna da sauƙaƙa al'amura ga ƙasashen na Najeriya da Nijar da ke maƙwabtaka da juna. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da wata ƙungiyar malaman Musulunci ta Najeriya ta yi kira da sojoji a Nijar da Mali da Burkina Faso da su koma cikin ƙungiyar ta ECOWAS, kamar yadda shafin jaridar BBC Hausa suka wallafa wannan rahoto. Mu dai fatan mu a nan shi ne, Ubangiji Allah ka haɗa kan shugabanninmu, ka ba mu zaman lafiya, ka ba mu kwanciyar hankali da haɗin kai, amin summa amin.